Matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na yin afuwa ga wasu fursunoni 175, ciki har da manyan mutane 'yan siyasa, ya haifar da muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta. Amma me wannan ke nufi ga yanayi ko kuwa halin da siyasar Najeriya ke ciki? Daga cikin waɗanda aka yi wa afuwa akwai Manjo Janar Mamman Jiya Batsa, wanda aka yi masa afuwa bayan an yanke masa hukunci kan samunsa da laifin cin amanar ƙasa a 1976, da Herbert Macaulay, ɗan kishin ƙasa, wanda hukuncin 1913 ya daɗe da zama batu na cece-kuce. Ana iya kallon wannan hukunci a matsayin wani yunƙuri na siyasa don warkar da tsohon tabo da aka yi wa wasu da kuma ƙara fito da Tinubu a matsayin jagoran tabbatar da haɗin kai da kuma jin ƙai. Haka kuma a cikin afuwar akwai Faruk Lawan, tsohon ɗan majalisar wakilai wanda siyasarsa ta taɓarɓare. Wasu na iya ganin hakan a matsayin wata hanya ta rage masa raɗaɗin abubuwan da suka faru a baya, yayin da wasu ke ganin wani yunƙuri ne na janyo hankalin abokan siyasa da kuma rage wa kansa zafin adawar da yake fuskanta. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi ɗaukar hankali a siyasance shine yafe wa 'yan Ogoni tara, ciki har da marigayi Ken Saro-Wiwa. Wannan yunƙuri na iya magance ƙorafe-ƙorafe da suka daɗe a yankin Neja Delta, wanda ke fama da tashe-tashen hankula na siyasa da fafutuka. Ta hanyar amincewa da 'yan Ogoni tara, Shugaba Tinubu ka iya daidaita dangantaka da yankin kudu maso kudu, yankin da ke ganin an mayar da su saniyar ware. Yayin da wasu ke kallon wannan a matsayin wani ƙoƙari na samar da sasanci, wasu kuma na ganin cewa wani shiri ne da Tinubu ya yi don samun goyon baya a ɓangarori daban-daban a siyasance. Za a iya kallon afuwar a matsayin wata hanya ta samun goyon baya daga jigajigan 'yan siyasa tare da rage kaifin adawa a yankunan da ke fama da ƙorafe-ƙorafe mai tsohon tarihi kamar yankin Neja Delta da arewacin Najeriya. Duk da haka, lokacin da shugaban ƙasa ya zaɓa da waɗanda aka yi wa afuwar ya haifar da tambayoyi. Shin wannan ƙoƙari ne na samar da haɗin kai ko kuma wani salo na siyasa? Wannan lamari dai na zuwa yayin da siyasar ƙasar nan ke ƙara tsananta gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Wasu na ganin bai kamata a riƙa yafe waɗanda kotu ta tabbatar da laifukansu, musamman na zamba, almundahana da dukiyar al'umma ko cin amanar ƙasa ba. Amma shin menene ra'ayinku kan afuwar da shugaban ƙasa ya yi wa waɗannan mutane?